Allah ta'ala ya masa rahama. Ya kasance idan yana wajen mahaifiyarsa, mutane sukan gan shi kamar marar lafiya wanda yake kan gadon asibiti, saboda tsananin biyayya da ladabi da ƙasƙantar da kai a gaban mahaifiyarsa. Sai aka tambayi ɗaya wasu daga cikin ɗalibansa, me ke faruwa da malam, ko malam na rashin lafiya ne? Sai aka ce ai haka Ibn Sirin yake idan dai yana gaban mahaifiyarsa. Hayawatu Ibn Shuraihin, ɗaya daga cikin magabata na al'ummar musulmi, babban malami ne wanda ake kafa hujja da shi. Ya kasance yakan zauna a halka ta ilimi, yu'allimun nasa, yana bawa ilimi, yana bawa mutane ilimi. Amma fataqulu lahu ummuhu, sai mahaifiyarsa ta zo ta ce da shi, ya Hayawatu, ya kai ɗana Hayawatu, fa'alƙi sha'ira liddajaj, tashi ka je ka watsa wa kaji sha'ir. Fa yaqumu liyut'ima ad-dajaj, nan take zai tashi ya bar ɗalibai sun yi halka, sun yi kuri, ya tashi ya je ya ba wa kaji abinci, sannan ya dawo ya zauna. Kar ka ce fa wai matashi ne ko yaro ne, ya kai shekarun da me malamai suna zagaye su, suna zagaye shi, yana masu halka ta ilimi. Amma mahaifiyar za ta fito ta ce, kai Hayawatu, ya ce na'am mama. Tashi ka je ka watsa makaji abinci. Ya ce to mama, an gama. Ya tashi ya bar su nan. Wani ɗalibi zai yunkura akar makalla, ya ce ina, wannan ba aikin ka ba ne, duty na ne. Wannan magana tana cikin Birrul Walidaini, littafin al-Imam Tartusi, shafi na 79. Ibnu Aunin, ɗaya daga cikin magabata, kamar yadda zuwa cikin Tarihu Dimashqin, mujalladi na 31, shafi na 345, wata rana mahaifiyarsa ta kira shi, sai ya amsa, amma sai aka samu akasi, sai ya amsa da ƙarfi, sai ya kasance sautin shi ya kere, ya haye na mahaifiyarsa. Saboda wannan abu sai da ya je ya ‘yanta baiwa biyu, domin yana neman Allah ya gafarta masa, domin yana ganin ya yi laifi, ta ya zai yi magana sautinsa ya haye nawa, ya haye na mahaifiyarsa. Mis'ar ibn Kidam, kamar yadda zo a cikin littafin Albirru Wasilatu na Ibn al-Jauzi, shafi na 89 da 8, wato ya kasance wata rana sai mahaifiyarsa ta kira shi a cikin dare, ta ce da shi, je ka kawo mani ruwa, ina son in sha ruwa. To babu ruwa a gidan, kuma ka san rayuwar mutanen da ba irin ta mutanen yau bace. Kai yau a gidanka akwai famfo, akwai dispenser, akwai freezer, akwai kaza, akwai kaza. Amma mutanen da wasu lokuta ko yanzu ka je ƙauye, za a iya wayar gari da safe babu ruwan arwalla, sai an je ina? Sai an je rafi a ɗebo. Da haka ya ce, mama, a yi haƙuri, ba ruwa, amma yanzu zan je in nemo su. Ya fita neman ruwa, lokacin da yake dawowa sai ya samu ta yi barci. Sai ya ga to yanzu ya za a yi, ya tayar da ita? Ya ce kai, idan na yi haka na yi rashin ladabi. To ya za a yi, in je in kwanta in aje ruwan kusa da ita? Ya ce kai, nan ma bai yi ba. Haka ya yi tsaye nan ya kwana, ita tana barci, har sai da safiya ta waye, ya ce mama, ga ruwan da kika ce a kawo maki. Yana tsaye a kanta, ita tana barci. Amma yanzu kaga da a ce kai ne, ina ganin ka san solution ɗin da zaka ba kanka yi. Ɗayan dai abubuwa uku ne: ko dai ka ce mama, mama, ta shiga ruwan an kawo, kuma gani kake yi ma ka yi ƙoƙari, ko kuma ka ce tunda mama ta yi barci bari ni ma in ƙara gaba, ko kuma ka aje ruwan, ko dai wani abu makamancin wannan. Ya ku yan uwa.